Ya ci abinci tare da kai, mana kar ya zo ya musharaka cikin, wato cikin abin da kake da shi. Bukatansa shi ke gudanar da rayuwanka, shi ke arzurta ka. Dukkan wani ni'ima da ka samu a cikin wannan rayuwar duk Allah shi ne. Asalul iman, asalin imani. Asalin imani abubuwa ne da suka haɗu daga wani wata ni'ima ko wata falala ta ruwan sama zuwa ga wani wanda ba Allah ba. In mutum ya ɗauka cewa wannan tauraron ne kawai ta yi wannan ruwan ba Allah ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ma Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu wannan dama ta haɗuwa da 'yan uwana musulmai don mu tattauna, mu yi magana a ƙarƙashin wannan shiri mai suna Ta'al Nu'minu Sa'a. Ma'ana mu zo mu tattauna akan abin da ya shafi imani, domin imaninmu ya ƙaru, imaninmu ya cika, mu samu falala da ɗaukaka da Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar ma duk wanda ya zama yana da cikakken imani. Wannan ita ce haɗuwarmu da ku a wannan shiri mai albarka, kuma a cikin wannan wata mai albarka, haɗuwa ta biyar kenan, wanda a cikinsa insha Allahu za mu ci gaba da tattaunawa akan abin da ya shafi wato bayani akan haƙiƙanin imani. In ba a manta ba, a shirye-shiryenmu da suka gabata mun fara bayani akan haƙiƙar imani. Mun yi bayanin cewa imani wato wasu abubuwa ne guda biyar suka haɗu, su ne haƙiƙanin imani. Mun yi sharhi akan guda huɗu daga cikinsu, saura guda ɗaya wanda shine insha Allahu za mu yi magana a kansa a wannan halka. Abubuwan nan guda biyar su ne ƙaulul qalbi wal lisani wa amalul qalbi wal lisani wal jawarih. Imani shine waɗannan abubuwa guda biyar: zancen zuci da zancen harshe da kuma aikin zuci da kuma aikin harshe, sai kuma aikin gaɓoɓi. A baya mun yi magana akan waɗannan guda huɗu da suka gabata. Yanzu abin da ya saura mana wanda za mu ɗauka mu yi magana a kansa a wannan shiri shine wato aikin gaɓoɓi. Lallai ayyukan da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da su, waɗanda muke aikata su da gaɓoɓinmu, ma'ana da hannaye da ƙafa da sauran gangan jiki, duka suna daga cikin imani, duka su ma imani ne. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta umurtanmu da ayyuka masu yawa, waɗanda kuma ayyukan in mun duba sai mu ga duka da gaɓoɓinmu muke yin su, saboda kasancewarsu cikin imani. Don haka lallai sanin wannan yana daga cikin abin da zai tabbatar mana cewa wannan shi yake wato ƙaryata abin da wasu suke faɗi na cewa kawai imani ya taƙaita a zuciya ne. Lallai wannan kuskure ne mai girma. Haƙiƙa wato imani ko ayyukan imani ya shafi dukkanin jikin ɗan adam, dukkanin gaɓoɓin jikin ɗan adam duka ya shafi wannan. Mun gabatar da mun ga dai a baya Yadda ake ayyukan imani suke a zuciya da baki. Yanzu kuma za mu yi magana akan ayyukan da suke na gaɓoɓi ne, ayyukan da ake aikata su da gaɓoɓi, waɗanda kuma dukansu suna cikin imani, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da umarni da su, sa'an nan kuma ba a yin su sai da waɗannan gaɓoɓi. To don haka suna daga cikin wato ayyuka na imani, kuma da su ne bawa zai zama ya cika imaninsa, imaninsa ya zama cikakke, imaninsa ya zama cikakke. To don haka ayyukan gaɓoɓi su ne ayyukan da ba a yin su sai da gaɓoɓin nan, kamar tsayuwa, irin tsayuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da shi, kamar tsayuwa a cikin sallah, sa'an nan da kuma tsayuwa wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da shi, wato kamar tsayuwa na ranar Arfa da sauransu. Sa'an nan da kuma ruku'i. Ruku'i ma wannan ayyuka ne da mutum zai da gaɓoɓinsa na jikinsa. Ruku'i a cikin sallah shi ma yana daga ciki, da kuma sujada, sujada da ake yi da dukkanin gaɓoɓi. Mutum zai sunkuya ya sujada ma Allah Maɗaukakin Sarki, ya kafa goshinsa a ƙasa. Duka suna daga cikin ayyuka na imani. Hakan nan tafiya da mutum zai da ƙafafunsa da sauran gaɓoɓinsa, yana tafiya sauran gaɓoɓinsa suna aiki. To duka wanda mutum zai yi tafiya ta neman yardan Allah Maɗaukakin Sarki, to duka wannan yana daga cikin imani. Kamar misali tafiya zuwa masallaci, mutum ya taka ya tattaki ya je zuwa masallaci, ko kuma mutum ya yi tattaki ya tafi zuwa aikin haji, da sauran ayyuka da ake yin su da gaɓoɓi, duka suna cikin imani. Don haka imani ba kawai ya taƙaita ba ne akan mutum ya faɗa da baki ya ce na yi imani, sa'an nan kuma ya ce a ai a cikin zuciyarsa yake. A'a, imani ya shafi waɗancan ɗin gaba ɗaya da kuma dukkanin ayyukan ibada. Shi yasa sai ya zama dukkanin ayyukan ɗa'a duka imani ne. Akwai dalilai masu yawa daga Alƙur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke tabbatar da haka. Daga ciki Allah Maɗaukakin Sarki yake umurni, yake cewa wa qumu lillahi qanitina, wa qumu lillahi qanitina. Ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki bayan ya umurni da sallah, Allah ce hafizu ala salawati was salatil wusta, sai ya ce wa qumu lillahi qanitina. Allah Maɗaukakin Sarki ya umurni da yin sallah, ya ce ku kiyaye salloli, sa'an nan ku kiyaye sallan tsakiya, wato sallar la'asar kenan. Sai kuma Allah ya ce wa qumu lillahi qanitin. Don haka ku tsaya ga Allah Maɗaukakin Sarki kuna masu kunuti, kuna masu yi masa ɗa'a, kuna masu koma gare shi, kuna masu neman yardansa. Don haka wannan tsayuwa da bawa zai yi a cikin sallah ɗa'a ne ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma ibada ne ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma aiki ne na imani. Kuma in muka duba za mu ga aiki ne da mutum zai yi da gaɓoɓinsa. Mutum ya tashi ya tsaya, ya tsaya da gaɓoɓinsa, yana tsaya kan ƙafafunsa, sannan ya miƙe, dukkanin gaɓoɓinsa sun miƙe sun tsaya. To wannan shi ma na daga cikin imani. Don haka dukkanin ayyuka da mutum zai da gaɓoɓinsa duka suna cikin imani. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da tsayuwa a cikin wannan aya ɗin. Allah ya ce wa qumu lillahi qanitin. Allah sai umurce mu da mu tashi mu tsaya lillahi ga Allah Maɗaukakin Sarki, qanitin, muna masu da'a gare shi, muna masu da'a gare shi. Sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya umurce mu da yin sujada, ya umurce mu da yin ruku'u, sa'an nan ya umurce mu da aikata ayyuka na alkhairi da gaɓoɓinmu. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihuna. Allah Maɗaukakin Sarki yake umurtan mu'minai, yake cewa ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi ruku'u ma Allah Maɗaukakin Sarki, ku yi sujada ga Allah Maɗaukakin Sarki, sa'an nan ku bauta ma Ubangijinku wanda ya halicce ku, ya halitta muku dukkanin abin da kuke buƙata, ya halicci komai. Waf'alul khaira, sa'an nan ku aikata alheri, dukkan ayyukan alkhairi da ake aikata su da gaɓoɓi duka ku aikata, la'allakum tuflihuna, tabbas in kun yi haka za ku rabauta.
Za ku rabauta. Don haka wannan ayan a cikin ta Allah madaukakin sarki yana umurtan bayansa mu'minai da su aikata. Farko ya umurce su da ruku'u, ya umurce su da sujjada, sa'an nan kuma sai ya umurce su da ibada gaba ɗaya. Bayan ya ambaci ruku'u da sujjada daga farko, sai kuma ya zo ya ammama. Allah ya yi gama, ya faɗi ibada gama gari gaba ɗaya, ya game, ya ce kawai ku bauta ma Ubangijinku. Mun riga da mun sani ayyukan ibada duka da gaɓoɓi ake yin su, ko waɗanda da baki ake yi, akwai kuma waɗanda da gaɓoɓi na jiki ake yi. To duka waɗannan duka suna cikin wato ayyuka na imani. Shi yasa Allah madaukakin sarki ke umurtan mu'minai. Sa'an nan kuma ce wafu alal khaira, ku aikata alheri, ayyuka na alkhairi, ayyuka na da'a ma Allah madaukakin sarki duka. To don haka wannan ayan tana daga cikin wato ayoyi da suke nuna mana cewa dukkanin ayyuka da bayi suke aikatawa da gaɓoɓinsu dukansu wato suna cikin ayyuka na imani. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya umurci mu'minai da aikata su. Sa'an nan kuma shi yasa Allah madaukakin sarki ya rataya samun rabauta wajen aikata su. Saboda me? Saboda ayyuka ne na imani. Mun riga da mun sani cewa dukkanin wato mun riga da mun sani cewa me? Rabo yana tare da imani ne. Duk wani sa'ada, alkhairi na duniya da lahira da rabauta da mutum zai samu a duniya da lahira, to lallai ya dogara ne akan imani. Shi yasa Allah madaukakin sarki ke cewa qad aflaha almu'minun, haƙiƙa mu'minai sun rabauta. Ashe kenan mu'minai su ne masu rabauta, su ne masu rabauta. Saboda me? Saboda sun yi imani. Ana samun rabo ne saboda imani. Don haka waɗannan ayyuka duka ayyuka ne na imani. Shi yasa Allah madaukakin sarki ke cewa ya ce la'allakum tuflihuna. Sa'an nan kuma kamar da muka ambata, tafiya da mutum bawa zai yi a bayan ƙasa, ya yi tafiya da ƙafafunsa, to lallai shi ma in dai tafiya ce ta ɗa'a ma Allah Maɗaukakin sarki, shi ma na daga cikin imani. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'alal ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. A cikin wannan ayan sai Allah Maɗaukakin sarki yayi bayanin akan wato yana bayanin bayansa na ƙwarai, mu'minai kenan, suna ibadur Rahman, mu'minai bayan Allah Maɗaukakin sarki. Saboda imanin su ne shi yasa Allah ya keɓance su zuwa gare shi, ce ibadur Rahman, ya jingina su gare shi. Amma in ba haka ba, ai komi ma bawan Allah ne, kowa ma har kafirai ma suna ƙarƙashin su ma, dole su ma bayi ne na Allah Maɗaukakin sarki, domin Allah shi ya halicce su, shi yake gudanar da rayuwarsu, shi yake arzurta su. Amma a nan saboda kasancewan su mu'minai bayan Allah ne na musamman, shi yasa Allah sai ya ware su ya jingina su zuwa gare shi. Allah yake ce wa ibadur Rahman, su bayan Allah Maɗaukakin sarki, allazina yamshuna alal ardi hauna, waɗanda suke tafiya a bayan ƙasa haunan cikin nutsuwa. Wa idza khatabahumul jahilun qalu salama. Idan jahilai sun yi musu magana suka neme su da faɗa, sai ce salaman, mu zaman lafiya muke nema, ba mu neman tashin hankali, ba mu neman rigima. Sai kuma Allah ya ci gaba da bayanin siffofinsu, wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyaman, su ne waɗanda suke kwana suna ibada ma Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar yin salloli. Sallah kuma kamar yadda muka sani tana kasancewa ne da tsayuwa da ruku'u da sujada. Mana kwana suke suna sallah. Wannan fa siffofin bayan Allah kenan. Don haka bayan Allah na ƙwarai waɗanda su ne mu'minai, to wannan shine siffofinsu. Don haka waɗannan ayyuka gaba ɗaya da Allah madaukakin sarki ambata cikin wannan aya na tafiya cikin bayan ƙasa cikin nutsuwa, sa'an nan da kuma yin salloli da suke kwana suna yi, suna halin sujjada da ruku'u, duka ayyuka ne na imani. Saboda siffofi ne na bayan Allah mu'minai wanda Allah ware su ya ce ya jingina su ya ce bayansa ne. To waɗannan Nassoshi da makaranta gaba ɗaya suna gwada mana cewa ashe dukkanin ayyuka da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da su na ɗa'a da ake da gaɓoɓi duka suna cikin imani. Don haka wajibi ne mu zama masu kwaɗayin aikata ayyukan alkhairi da gaɓoɓinmu, ayyuka na ɗa'a ma Allah da gaɓoɓinmu, domin mu shiga cikin waɗannan bayan Allah na ƙwarai, waɗannan mu'minai da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu wato alkawarin sakamako mai yawa da kuma alkhairi mai yawa ranar tashin alkiyama, ranar lahira. To waɗannan abubuwa da guda biyar da muka ambata su ne haƙiƙanin imani. Su ne haƙiƙanin imani. Gaba ɗaya sai sun haɗu ne imani ya samu. Sai sun haɗu imani ya cika. Su ne abin da muka faɗa shine maganan zuci da kuma maganan harshe, da kuma aikin zuci da aikin harshe da kuma aikin gaɓoɓi. To waɗannan gaba ɗaya su ne wato imani, waɗannan abubuwa guda biyar ɗin. Kowanne mun ɗauke shi ɗaya bayan ɗaya, mun kawo masa wasu daga cikin dalilai a kai. To shi yasa malamai Ahlus sunna suka tafi akan haka, cewa imani ya ginu ne akan waɗannan ayyuka ɗin. Ya ginu ne akan wato ayyuka. Imani ya ginu ne akan magana, zance da kuma aiki. Wato na zuciya da kuma na harshe da kuma na gaɓoɓi. Ganan wani malami daga cikin manyan malaman Ahlus sunna, wato shine al-imam al-ajurri, Allah ya masa rahama, yake cewa i'lamu rahimanallahu wa iyyakum. Ku sani, Allah ya mana rahama mu da ku gaba ɗaya. Allah ya mana rahama. Yake cewa annal ladhi alaihi ulama'ul muslimina annal imana wajibun ala jami'il khalq. Yake cewa ku sani lallai abin da malaman musulmai suke kai shine cewa imani fa wajibi ne akan dukkanin bayin Allah Maɗaukakin sarki, dukkanin halitta, dukkan bayin Allah, dukkan mutane wajibi ne fa su yi imani. Wajibi ne wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta musu wannan imani din. Menene imanin? Sai ya ce wa huwa tasdiqun bil qalbi, shine gaskatawa da zuciya. Mun riga da mun yi bayani, bawa ya gaskata Allah Maɗaukakin sarki da zuciyarsa, ya gaskata manzon Allah sallallahu da zuciyarsa, ya gaskata abin da manzon Allah sallallahu ya zo da shi da zuciyansa. Don haka shine abin da ya kasance a cikin zuciyan bawa kenan, na gaskatawa da kuma ayyukan zuciya na abin da ya shafi ikhlasi, tawakkali, jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda muka gabatar a baya. Wa iqrarun bil lisani, da kuma wato tabbatarwa da baki. Mutum ya zo ya yi annutqu bi shahadataini, abin da ya gaskata a zuciyar nasa nan ya zo kuma ya yi iƙrarinsa a bakinsa, ya zama ya haɗa gaskatawan zuciya da kuma iƙirarin baki. Shine ma'ana annutqu bi shahadataini, ya ce ya shaida babu wani abin bauta bisa cancanta sai Allah, kuma lallai Annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa amalun bil jawarih, sa'an nan sai kuma ya aiki da gaɓoɓinsa. Ma'ana matuƙar idan mutum da gaskiya gaskata da Allah ɗin, ya yi imani da Allah, ya imani da manzan Allah da abin da manzan Allah ya zo da shi, to kuwa dole a ga gaɓoɓinsa sun aikata wannan imanin. Gaɓoɓinsa sun fitar da haƙiƙanin wannan imanin da ke cikin zuciyarsa, ya aikata su a gaɓoɓinsa ta hanyar yin salloli da Allah Maɗaukakin sarki ya umarni da su, yin wato zakka da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da shi, da kuma yin azumi da Allah Maɗaukakin sarki ya umarni da shi, da kuma wato aikin haji da Allah Maɗaukakin sarki ya umarni da shi, da kuma sauran dukkanin ayyuka na imani wanda duk rassa ne na imani, wanda insha Allah a gaba za mu zo mu ambaci wasu daga ciki. Don haka dole sai waɗannan sun haɗu, waɗannan haƙiƙa ɗin sai sun haɗu kafin wato imani ya samu. Sannan ya ci gaba da cewa thumma a'lamu annahu la tujzi'u al-ma'rifa bil qalbi wat tasdiqi illa an yakuna ma'ahu al-imanu bil lisani nutqa. Lallai ba zai wadatar ba kawai mutum ya ce a ya samu sanin Allah ya kuma gaskata a zuciyansa. Lallai malami ke cewa thumma a'lamu annahu la tujzi'u al-ma'rifatu bil qalbi wat tasdiqi illa an yakuna ma'ahu al-imanu bil lisani nutqa. Lallai Wato kawai mutum ya zama yana da al-ma'rifatul qalbiyya, mana kawai ya san Allah madaukakin sarki ya kuma gaskata shi, ya zama yana da abin na zuciya kawai baya wadatarwa har sai ya furta da bakinsa. Shi yasa kamar yadda muka gabatar, don haka kenan haka imani duka waɗannan abubuwa guda biyar da muka ambata a haɗe suke da juna, ɗaya baya wadatarwa daga ɗaya, dole sai sun haɗu gaba ɗaya. Bayan mutum ya gaskata Allah madaukakin sarki a zuciyansa, to sai kuma ya zo ya furta hakan, ya yi ikirari da bakinsa. Shine abin da malami yake faɗi. Sai kuma yake cewa wala tujzi'u ma'rifatun bil qalbi wa nutqun bil lisani hatta yakuna amalun bil jawarih. Sa'annan kuma yake cewa saninsa, iqrari abin da ya saninsa da zuciya da yayi da kuma iqrarin da yayi da bakinsa, wannan furta la ilaha illallah ko shahadatu Allah ilaha illallah anna Muhammad rasulullah da yayi da bakinsa baya wadatarwa har sai ya kuma yi aiki da gaɓoɓinsa. Don haka waɗannan haka hakikanin imani yake. Imani faɗi ne, zance ne da aiki, ba sa rabuwa. Sa'an nan kuma duk abin da ke zuciya na zancen zuciya da kuma aikin zuciya da kuma abin da ke harshe na zancen harshe da maganansa, aikinsa da kuma aikin gaɓoɓi, dukansu a haɗe suke, ba sa rabuwa. Don haka wannan shine haƙiƙa na imani, cikakken haƙiƙa. Shine sai yake cewa fa'iza kamulat fihi hadhihi thalathul khisal, idan waɗannan abubuwa guda uku suka haɗu suka kammalu gabawa, kana mu'minan, ya kasance mu'mini. Dalla ala dhalika alquran was sunna, dalilai na alqur'ani da sunna sun tabbatar da haka, wa qaulu ulama'il musulmi da kuma wato maganganu na malaman musulmai, kamar yadda muka gabatar da nassoshi daga ayoyin alqur'ani da hadisai waɗanda suke tabbatar da kowanne daga cikinsu. Sa'an nan kuma Ibn Taymiyya Allah masa rahama yake ƙarara, yake tabbatar da wannan mas'ala cewa imani ya shafi dukkanin ayyukan da'a ne. Yake cewa ismul iman yusta'malu mutlaqan wa yusta'malu muqayyadan, wa idha istu'mila mutlaqan fa jami'u ma yuhibbuhu Allah wa rasuluhu min aqwali al-'abdi wa a'malihi al-batina wa adh-dhahira yadkhulu fi musamma al-imani inda 'ammati as-salafi wal a'imma min as-sahabati wat-tabi'ina wa tabi'ihim alladhina yaj'aluna al-imana qawlan wa 'amalan yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Don haka a nan yana ce mana imani ana amfani da shi ne, wato wani lokaci a yi amfani da shi a sake, wani lokaci kuma a yi amfani da shi a ƙayyade. Ya ce to in an yi amfani da shi a sake, to imani ya ƙunshi dukkan abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so da dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so na maganganun bawa da ayyukansa bayyanannu wanda suke kasancewa a gaɓoɓi waɗanda suke bayyanannu kenan, da kuma ɓoyayyu waɗanda suke kasancewa a zuciya. Dukkan ayyuka, dukkan maganganun bawa da dukkan ayyukansa da bayyanannu musamman kamar na gaɓoɓinsa da kuma na baki na harshe, da kuma ɓoyayyu waɗanda suke cikin zuciya, ayyukan zuciya da kuma zancen zuci, to dukansu sun shiga cikin imani. Wannan shi haka yake a wajen dukkanin magabata, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tabi'ai da kuma mabiyansu, waɗanda suke cewa imani wato zance ne da kuma aiki, zance ne da aiki, wanda kuma yana ƙaruwa ta hanyar yin da'a ma Allah Maɗaukakin sarki, yana kuma raguwa ta hanyar saba ma Allah Maɗaukakin sarki. Kuma wa yudkhiluna jami'a ta'ati fardaha wa naflaha fi musammahu, wa hadha madhhabu al-jamahir min ahli al-hadithi wa tasawuf wal kalam wal fiqh min ashabi Malik wa Shafi'i wa Ahmad wa ghairihi. To shine sai yake cewa don haka su magabata duka suna shigar da dukkanin ayyuka na da'a ma Allah madaukakin sarki cikin sunan imani. Don haka dukkanin ayyukan da bayi suke aikatawa, dukkan ayyukan da'a, dukkanin zantuka na da'a, shin zantukan nan zance ne na zuciya kamar da muka gabatar ko kuma na baki? Sa'annan ayyukan nan na zuciya ne ko na baki ko kuma na Wato na gaɓoɓi, to dukansu sun shiga, dukkan ayyukan da'a sun shiga cikin sunan imani. Wannan haka yake. Sawa'un ayyukan na da'an nan imma na farilla ne ko kuma nafila, dukkansu sunansu imani. Don haka kenan dukkanin da'a ma Allah Maɗaukakin sarki, dukkan ayyukan da'a suna cikin imani. Don haka dukkansu imani ne. Haka wannan shine mazhaban wato jumhur na daga cikin ahlul hadith, kai har ma daga cikin wato sufaye da kuma waɗanda suke daga cikin wato ahlul kalam, waɗanda suka shiga da ilimin kalam, da kuma wato waɗanda suke bin mazhabobin fikihu kamar mabiya Imam Malik da Imam Shafi da Imam Ahmad rahimahumullahu jami'an. To dukkan su wannan sun tafi akan cewa dukkan ayyuka na da'a ma Allah Maɗaukakin sarki duka wato suna cikin ayyuka na imani, sawa'un na farilla ne ko kuma nafila. Don haka dukkanin ayyukan bawa da duk na da'a ma Allah Maɗaukakin sarki da dukkanin zantukansa na da'a ma Allah Maɗaukakin sarki duka imani ne. Don haka wannan shine haƙiƙanin imani. Kuma in mun duba za mu ga wannan shine haƙiƙanin addini. Don haka imani shine addini gaba ɗaya. Wannan shine cikakken bayani akan haƙiƙanin imani. Kamar yadda muka ga mun ɗauki kowanne ɗaya daga cikinsu mun kawo dalilai daga wato nassoshi na Alƙur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke tabbatar mana cewa dukansu wato imani ya shafi dukkanin waɗannan abubuwa guda biyar waɗanda muka yi sharhinsu da kuma ambata musu wani abu daga cikin wato dalilai akan haka. Don haka dukkan waɗannan abubuwa duka su ne haƙiƙanin imani. Don haka duk bawan da yake so ya samu martaba, matsayi na cikan imani, to lallai ya yi ƙoƙari ya zama mai da'a ma Allah Maɗaukakin sarki da zuciyansa da bakinsa da kuma dukkanin sauran gaɓoɓinsa, ya aikata dukkanin abin da Allah ya umarni da su na zantuka da ayyuka duka, ya zama mai da'a ma Allah Maɗaukakin sarki, sai ya zama mai cikakken imani. Da wannan zai samu kyakkyawan sakamako, cikakken sakamako a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To da wannan muka zo ƙarshen bayani akan haƙiƙanin imani. Insha Allahu a halkanmu na gaba ko a shiri na gaba za mu ci gaba da abin da ya shafi wato rassan imani ɗin. Don haka da wannan muke ce muku sai wani halka in Allah ya haɗa mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Don jin tsoron kar ya ci abinci tare da kai, mana kar ya zo ya musharaka cikin abin da kake da shi. Bukatanka shi ke gudanar da rayuwanka, shi ke arzurta ka. Dukkan wani ni'ima da ka samu a cikin wannan rayuwar duk Allah shi ya baka. Asalul iman, asalin imani. Asalin imani abubuwa ne da suka haɗu daga wani wata ni'ima ko wata falala ta ruwan sama zuwa ga wani wanda ba Allah ba. In mutum ya ɗauka cewa wannan tauraron ne kawai ta yi wannan